Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya a koda yaushe. Kuna kallon mu dai da wato manyan supporter a faɗin duniya wanda muke tattaunawa da su daban-daban. A yau a wannan rana wato za ku ganni da wato sarauniya wato ta Jamus wacce take a nan jihar Nasarawa, wato Maraban Nyanya. Maryam, da farko kafin mu shiga cikin tattaunawa mu, ina so ki yi wa masu saurare sallama, sannan mu ɗan shiga cikin hirar da za mu shiga a wannan lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko dai sunana Maryam Sarauniyar Jamus ta ƙasa baki ɗaya. Ina ma al'ummar musulman duniya sallama irin ta addinin musulunci.
To alhamdulillah Maryam, na ji kafin ma mu shiga hirar, wai ya ma aka kika samu sarauniyar nan tukun?
To musu bawa YouTube, sarauniya dai na same shi ne a kan cancanta.
Na'am.
Aka bani sarauniyar Jamus. Saboda ni ina ra'ayin Jamus sosai. Kuma a supporters ɗin dambe akwai kudu, akwai gurmaɗa. Ni kuma gaskiya na fi son Jamus. Saboda Jamus su ne suke da mabuga baki, su bugi kudu su bugi gurmaɗa, ba sa gajiya. Za ka ga ɗan damben Jamus an buge shi yanzu ya faɗi. An jima ka zo neman fansa ya baka. Kuma baya fushi, wannan abin yana burge ni.
To, sarauniyar Jamus Maryam kenan kuke jin mu da ita a wannan lokaci. To Maryam, alhamdulillah, a garin nan da kika samu wannan sarauniya kike da sarautar, mun ga cewa yanzu Gurmaɗa sun matsa muku a cikin wannan gida, wato na gidan Idris Bambarewa.
Haba.
Wanda a yanzu ma kafin a je da ko ina, banda irin ɓannar da autan na Aisha ya muku wata ɗaya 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 ɗaya, wata 7 autan na Aisha bai faɗa a wannan gida ba. Sai a wannan karo Allah ya sa aka ce ya je buhu ya zamar da shi ya faɗi. To Maryam, me za ki ce da wannan zabiya? Kuma a ranar mun ga saboda murna mara farin ciki ke kanki ma kyarsa ma inda za ki sa kanki. Kuma mun yi hira da yaron nan ya ce buhu ne yana ja da baya, buhu ne ya sa shi ya faɗi. Me za ki ce da wannan?
Haba Musbahu, kai dai ka ɗauki wannan bidiyo damban kuma a gabana aka yi, kuma kai ma dai ka ɗauka a matsayinka na ɗan jarida. To amma duk wanda ya ga damban nan ya san dai ba buhu ba ne. To su sauran damban da shi auta na Aisha yake yi, ya ja mutane jikin buhu su faɗi. Shi kuma me sunan wannan?
Tambayar da nake miki, shi abin da ya faɗa da bakinsa ya ce buhu ne ya zamar da shi ya faɗi.
Hannun ɗana ne, hannu.
A ya aka kika san hannu ne ke?
To ai Musbahu, ina tunanin cewa ka ɗauki wannan damban.
Eh, na ɗauka, amma ni ya ban lura sosai ba. Amma ke nake so ki ban ai labari.
Ai wallahi hannu ya ta hannu. Ai tun farko ni dama na san auta na Aisha Allah da zai faɗi. Ko dai ban fito na hira da mutane ba ne ka a ce na cika baki.
A'a, to akwai labari. Ya aka kika san zai faɗi?
Saboda na roƙi Allah kuma na ji a jikina Allah zai cika min burina. Duk da dai ni ba ɗauki da auta na Aisha dan dambe ba, saboda ba ni da wani gwanin da yau zan ce auta na Aisha ya buge. Duk waɗannan da ya buge jarumai ne a arewa wanda suka yi lokaci, wanda suka sun bubbuge har su Mai Takwasara. To wa kuma auta na Aisha?
To tsaya, na ji kin faɗo ta magana. Kin ce ke baki da wani gwani wanda ya buge.
Auta na Aisha
To tsaya, to kwantar da hankalinki. Yanzu mu fara lissafowa.
Lissafo.
Dan Aliyu ba gwani ne a gurin ki ba?
Jarumi ma kuwa.
To ya aka yi?
Dan Aliyu da damban Dan Aliyu da autan na Aisha ka duba dambe ne da neman tambaya da neman suna. Amma ai damben da Dan Aliyu ya yi, an ka duba lokacin watanni kaɗan da suka wuce, wallahi ba za a haɗa shi da autan na Aisha ba. Su ma Gurmaɗa lokacin da za a yi damben Dan Aliyu, kasan Gurmaɗa akwai son mota. Sai suka ɗibo zuga motoci huɗu daga birnin Kebbi suka zo su buge gwanina. To amma da Allah ya ba su sa'a, ni ban yi fushi ba. Na san komai na da lokaci. Waye Dan Aliyu bai buge ba a Gurmaɗa? Babu. Ni kuma na san in dan Aliyu ya buge ka ɗaya, wallahi sai an maka jinya.
Maryam, kin ce Gurmaɗa akwai son mota. Ku jamawa ba kwa son mota?
A mu mun fi son kuɗi.
Eh?
Kuɗi muke. Ka ga duba lokacin da aka yi dambe damben su suna cin mota, mu kuma sai mu ci tsabagin ruwan kuɗin.
To jarumtar ku ce bata kai ku ci mota ba, su suke cin mota?
Ai su ne bakin mota.
A to ai misali idan aka ce yau an sa kaza ƙarfi, ai wanda ya ɗauka shine za a ce shine na farko.
Maɗa.
Mun ga cewa ku mota ko a jihar Kano an sa motoci da yawa wanda muka ga cewa Jamus ba su fiye cin mota ba, Gurmaɗa su ne jirgin mota, su suke cin mota.
So Musbahu, alhamdulillah ka zo wani waje.
To.
A Kano an sa mota. Kafin a yi damben wannan motar da Bahagon wane ne a Yahayan Tarasa ya ci.
Na'am.
Ramadan ya ci mota.
A'a.
A'a, tsaya mana.
Bari ki ji.
Tsaya ka ji.
Abin da nake so ke min in short, inda ke kanki ba za ki wahala ba a gurin lissafi ba da gurin wa nan.
Ina so ki lissafa mu Jamus mota nawa suka taɓa samu a jihar Kano, Gurmaɗa mota nawa suka taɓa samu, Kudawa mota nawa suka taɓa samu.
Ni dai na san Gurmaɗa sun ci mota ɗaya a jihar Kano.
La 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 la, to ina jinki. To tsaya, Jamus kuma ba.
A ba za mu iya kiran yawan shi.
To tsaya in tambaye ki, sarakai nawa aka yi na dambe?
Daga kan Garkuwa ba su ƙara yin wani sarki ne lastin ba.
A'a, ba Palestine da tambaye ki ba.
To ai A Gurmaɗa?
Sarakai nawa aka taɓa yi a dambe a duka a kudu ko a Gurmaɗa ko a Jamus?
Eh to gaskiya mu muke da sarki. Kaga dai mu yanzu dai ka tunda ka zo gefen sarakai nawa aka yi. Allah ya ji kan dan baban gida.
To ga sarkin ku nawa?
Tsaya mana, mun yi sarki Horo.
Ɗaya.
Mun yi dan baban gida.
Biyu.
Ehem, a lokacin da na kalla kenan.
Na'am, ina jinki.
Dan ban Horo ban kalla ba. Amma na ga dan kaɗan na ɗan baban gida kafin ya bar duniya. An naɗa shi sarauta a Sokoto a cikin garin su kenan ko? Sarkin musulmai ne ko ya naɗa shi?
Na'am, a gidan sarkin musulmi.
A gidan sarkin musulmai. Kaga wannan sarauta.
To mun yi sarauta biyu kenan.
Alhamdulillah. Mun yi ɗan baban gida.
Eh, shine biyu.
Mun yi na Horo ko?
Eh, biyu kenan.
Mun yi na ga na Ali Kanin Bello.
Uku kenan.
Uku ko?
Eh.
Gaskiya muna da sarakai, sai na waye ne ko muka yi ne a arewa. Kai a musu bawa YouTube mun yi A'a, ba mu yi uku ba, mun yi sarakai shida.
Ke yanzu dai kun yi guda uku.
Wannan na
To an kin kasa bara, kin ga kin kasa kawa kenan. Kin ga masu sauraro duk duniya da ke Kin ga cewa ɗan gurma da za su tabbatar cewa sun san cewa ke ba za ki kai labari ba dama.
Eh, suna kallo na. A'a. Wallahi sai da kai Annabi to ka tsaya.
A ta da za ki kai labari. Ai sun ga propaganda za ki zo musu da ita.
Wani problem?
Yanzu sanata Tawa tana nan tana jin ki.
Ba na sa ta lissafi.
Na san cewa sanata Tawa.
Su irin su Ahmad Makera zan kawo.
A'a, to
Shi ma Ahmad Makeran ya gudu.
A'a.
Eh, ranar da aka buge autan na Aisha.
Na biki kin kore shi?
Barka ji Ahmad Makera, na kira shi, na kuma na kira shi in mishi murna. Bai ɗaga wayan ba, kuma wayan tana ringin. Da na sa wani namba na kira shi sai ɗaga, da na ce sarauniya ya Jamus ne kuma ya kashe wayar saboda ba ni sara rana.
A ba ki tunanin nan kada ki abun nan na shi sa ki daga waya?
Wallahi in gaya maka tsabagen takaici ne.
Yanzu dai Maryam
Ita ko sanata tun fa 12 take sallah.
Yanzu dai Maryam, tunda na san a can ɓangaren Gurma da sun muku shari, tunda kin yi dubur dubur kin kasa kawo amsa.
A'a, muna da sarakuna guda biyar.
A'a, to shikenan.
Tsaya mana Ali ɗan Kamar yana kasa A'a, biyar gare mu, biyar gare mu.
Kin kasa kawo sai. To sarakuna guda To kin kasa kawo su.
Mun yi biyar. A zamanin da na kalli dambe fa.
Eh, a zamanin da kika kalla din kin kasa kawo To kin ce dan baban gida, Horo, Ali Ɗan Bello.
Kamar yana kasa Dan baban gida, Horo, Alƙalin A'a, ba uku ba, ɗayan tuna maka ɗaya.
To uku ko kika kawo? To wallahi duniya ce take kallon ki, ba ruwa na nan kin kasa, kina tsaro ne Jamus, kin kasa kawo sarakan ku.
Bari in tuna
To yanzu dai a gurguje, a tunda dai na san duk duniya mutane suna kallon Gurmaɗa, ni na san yau kan za su sha ruwa, za su ji daɗi.
Sun sha yanka Wallahi tallahi.
Ba sun ji daɗi tunda kin kasa kawo wannan bayani.
Ba abin da na kasa kamar yaya.
To yanzu sanata Tawa, ni na san dole sanata Tawa za ta saurare ki kuma sanata Tawa To ai ina ganin dole ta cika miki baki tunda ta ga nan garin.
Ta cika min baki yau fa. Ta me? Ta ce min ta kawo Ta kawo min wanda ya fi autan na Aisha.
A garin ki ta matsa miki. Eh.
Zai buge min yara a cikin gidan damben nan yau.
To.
Yau zai fara ta kan ɗan Aliyu. To Allah ya fi ƙarfinta.
A tsaya.
Tsaya mana. Tsaya.
Ina so ki min lissafi.
Ta ce wanda ya fi autan na Aisha.
Eh, zai buge miki.
Zai buge ɗan Ali, ya ƙara da Ramadan, ya ƙara da Ali Kanin Bello, haka suka ce fa Gurmaɗa.
To yanzu ki ɗauko mana farko wannan baƙon da ta ce ya zo. Ai ya zo ko?
Ya zo. Waye ya buge?
A'a, da farko ke zan tambaya. Ina ji kina da labarin, ina ji kin san ranar da ya zo?
Kamar ran Sunday.
To yayi dan bano a nan gidan.
Ni dai na san ya buge Ba'are guda ɗaya. Daga nan ban san waye ya buge ba.
A to ina ji to mu dai a dai inda ake faɗa, mu ma dai kuma muke ji an ce tun da ya zo ya yi kisa na huɗu, amma yau an masa aiki.
Hudu.
Kisa huɗu.
Musu bawo kai kake ɗauka.
A haka aka ce ba.
Huɗu da ya buge.
Haka aka ce ya yi kisa huɗu, amma kuma ki hau YouTube za ki iya gani.
Ba wani a kudu ya buge ni na wani sani.
A kudu ya buge?
A to ni na wani sani, musu bawo na wani sani a Jamus da ya buge mun. Dogon waye su ne wanda bar Gurma ɗaya da arewa. Dogon Mamman. Shi ne kaɗai na san ya buge. Amma
An ce sun yi da autan Papa shi ma ko?
To ya buge autan, ai autan Papa.
Kuma an ce sun yi da Dogo ɗan Maiduguri.
Eh to babban ɗan ne uku.
Nawa kenan? A'a. To shi ba To ba ɗan Jamus ba ne shi?
Ai ba kisa da autan Papa. Duka Jamus ne.
To shi.
To amma ka tsaya yanzu wanda aka mishi guda ɗaya. Ka gani an ce mun yau zai buge ɗan Aliyu. Ni kuma na ce alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai na kawo shi.
To yau wani wani irin farin ciki kike da wannan biki da kike yau?
Ina shigowa cikin gida aka ce ai farin cikin da na yi ma ya fi wanda na yi ran Lahadi.
Yanzu kina Yanzu kina ganin kin rama abin da ya miki?
Saboda cika mun baki da suka yi. Sosai. Me ya mun?
An ce uku ya miki, kin kuma ga kin ɗaya.
To ai ka lura kisan ɗan Ali ya mishi, biyu ya mishi a tsaye fa. Biyu ya mishi a tsaye.
A ana yin kisa biyu a lokaci ɗaya?
Ana yi mana ya su wanda shi bai faɗi bai ƙara mishi.
A tsaye.
Har da wani ɗan turare na kasan farfesa. Sai na ce abin da aka aiko muku da shi sawa makera su tawa. Ka san tawa akwai ta da turo tambaya. Dan wani abu da aka feffesa mishi a hannu. PPP zai buge ɗan Ali, na ce zaki ne ɗan Aliyu. Ya ci Mai Takwasara, babu Mai Takwasara. Shi ma ɗin wanda ya ɗaura mai zaren shi ma cinye shi. Ai ɗan Ali wallahi tallahi ko yanzu ya faɗi bani jin haushi.
Maryam, yanzu dai ɗan Aliyu ya yi nasara ya bige wato dogon garkuwacin do labari mai biya ya ki ji mana ki tsaya ki ji.
Ai, ko garkuwacin da ne Wallahi sai
Labari ya je wa garkuwacin da mai biya cikin satin da ki ga wa garkuwacin da garin nan.
Allah sarki.
To yanzu ke ba kya jin tsoron jiro garkuwacin da ya shigo gidan nan?
To ai kar ka manta Aliyu Musbahu Yuti. Lokacin da garkuwa ma yake garkuwa. Ya zo maraban yanya aka faɗi shi records. Josina. In ka manta ni bari in tuna, kuma gurma da sun manta. Ai ba wai na ce maka garkuwa ni ina jin tsoron shi ba, a jin tsoron damban garkuwa. Saboda ni yanzu ina da jaruman da wallahi in garkuwa zai dawo ya sake Lale ya zo.
Sabon lale.
Ina da masu sallama shi.
To.
Ko tun ai Jamus ba wajen wasan gurma da ba ne. Su ma sun sani mukan ba su lokaci, Allah ya ara musu kaɗan. To in mun ga abin nasu zai yi yawa fa sai mu turo musu da jarumai.
To amma kuma Maryam, na ji an ce shi wannan bako da ya zo wanda Allah ya ba ku sa'a yau kuka bige shi. A zuwan da ya yi aka ce da ya fara yi muku kisa ɗaya, biyu, uku, sai manyan jama'an suka daina tuɓewa suka dinga shiga cikin riga.
Alhamdulillah.
Ya aka haka?
Ka zo wajen da nake so. Allah ne ya sa gurma da suka tungulo ka ka zo inda za ka tambaye ni. Bari in gaya maka a Jamus a duniyan dambe. Wallahi ba a taɓa yin wani ɗan Jamus ɗan damben Jamus ya ki tuɓe dan mutum ɗaya ba.
To.
Kuma bari in gaya maka yanzu zaka buge Jamus, na maimaita maka, Allah an jima zai tube. Baya jin haushin ya tube maka. Amma gurma ni na gani yau ma na gani da idona ba sa son yin dambe. To wai ina gurma ɗin suke? Babu, sun koma mata. Ina suke? Ina suke? Babu su. Musu babu a duniyan yanzu na dambe.
Maryam, kake manta ai da muke jin labari an ce a wata na Aisha fa kafin ku bige shi kuka zai da saki a gidan.
Kai dai kaka manta. Tawa kenan.
Ai.
Da Ramadan ya sa ta kuka tawa.
To ke ma an yi wan kenan.
Na Da aka ji. Ni na ƙara maimaita ma gurma na ce ba su kawo ɗan dambe ba. Na farko su kawo min ɗan dambe zai buge Ali, ya buge Ramadan, ya buge shagon bagon 'yan sanda, ya buge irin su ɗan yalo, irin manya-manyan jaruman da nake da shi a Jamus. In ya tsallake min waɗannan to wallahi sun gama da ni. Amma duka waɗanda da na zana maka ba wanda autan na Aisha ya buge. Shi yasa ko da aka buge shi ranar Lahadi.
To Maryam.
Na yi murna amma da burka ji. Murnan da ya sa ni na yi murna, na yi murna saboda irin su Ahmad Makera suka cika mu kunni. Wallahi da yake ba ban san lokacin da ma kai ka san abin da ya faru. To amma ka san me yasa na yi murna? Dan ni ban ɗaukan auta na Aisha wa'azin ɗan dambe ba. Tun da ɗan dambe da sai ya ga dama ya tube. Ni da kuɗi na fa na cikin ɗauke shi kai masarauta a Kano. In dai ya buga dambe da su Ramadan. In ga ya buge su Ramadan. To in ya buge su Ramadan wallahi na sauke.
To ai an ce sun zo nan sun yi da Ramadan.
Ya akwai kisa ne?
Ya wasan ya
Ai wallahi shi ma din na yau da ya faɗi cewa yayi yana shi bai so ya buge kowa a duniya sai dai ya buge Ramadan ya buge Ali. Ai sun an ce maka sarki sarki ne. Sarki sarki ne wallahi.
Yanzu Maryam akwai tambayar da zan miki.
Tambaye ni ba.
Wane ne kike so ya bige sannan kika san jarumi ne?
Good, alhamdulillah. Jarumai na da nake so in ga yaron ga ya buge min su. Sannan in tabbatar da jarumi ne shi.
Yawwa.
Saboda ni nake da jarumai a Jamus.
Ina jin ki lissafo Ɗaya.
Ya buge Ali Kanin Bello. Ya biyo ta bagon shagon bagon 'yan sanda.
Biyu.
Ya buge ɗan yalo ɗin.
Uku.
Ya buge Ramadan.
Hudu.
Eh?
Hudu.
To in ya buge Sakwara.
In ya miki Eh.
In ya buge sakwara.
Eh, biyar kenan.
Wallahi ya zama jarumi.
To in ya bige miki wa'annan.
Ya zama jarumi.
Ya bige miki yan dambe.
Ya gama buge miki wallahi bai isa ba.
To alhamdulillah su Duk sauran da aka yi a matsayin ki na sarauniyar Jamus duk sauran su ya ba ki ɗauki dan masu wani
A'a, waɗannan manya, ai waɗannan yaran su na lissafa maka. Waɗancan manya-manyan 'yan dambe ne. Ai sun cinye gurmaɗa.
Yanzu a sarauniya a kina sarauniya ta Jamus kuma saboda ganin ƙoƙarin da kike yi kika ci wannan sarauta aka baki. Yanzu kina da yan dambe akalla ba a sarauta Jamus sun kai nawa? Ba za ki iya lissafa To yanzu muna so ki gaya mana ƙwaya huɗu wanda kika fi so a ciki.
Wallahi ba zan iya lissafawa Ai dukkan su kaga da yaran da manyan da tattaɓa kunne da ina da jikoki da tattaɓa kunne duka ina ƙaunar kayana. Duka ina
To kuma yanzu mun ji kin ce sai an kashe wasu sannan kika san an gidan ba wayancan ba yan dambe ba.
Eh to A'a, ban ce maka waɗancan ba yan dambe waɗancan manyan yan dambe ai waɗancan da kake gani yake ne mai bin irin su ɗan Aliyu. Wallahi sun ci Mai Takwasara.
Sun ci Bahagon Mai Takwasara. Waye kuma sun ci Garkuwan Cindo.
To yanzu a cikin wannan taron 'yan damben naki, damben the first one, damben waye ya fi burge ki?
Ni wallahi dukkan sun ga in suka buga dambe, damben su yana burge ni, hankali na yana kwanciya. Saboda ko an buge mun su, na san kafin ka buge su fansa ka zo ka ɗauka sun buge ka.
To Maryam, kowa a gurin makaɗi mun ga labaran inda yake kiɗa yake tashiwa yake ɗauko Jamus. Idan ya ɗauko ɗan dambenki, wani ɗan damben ne in an ɗauko shi kike jin daɗi a ciki?
Wallahi kowane ɗan dambe aka ɗauko a Jamus ina jin daɗi, saboda duk ɗan dambe na ba rago ba mace. Kowane ɗan dambe na ka gan shi yana tubewa. Inda nake jin daɗi.
To Labaran yana yin waƙoƙi masu daɗi musamman na ɓangaren Jamus ɗinku idan yana yin waƙa.
Wallahi.
Wace waƙa ce kika ji ta a cikin ranki yake kwanciya?
Musu Babu akwai waƙoƙin da Ɗan Kwamba yake yi, tsofaffin waƙoƙin da ban taɓa kallon 'yan damben ba. Amma na Jamus ne duka in ya ɗauko su ina jin daɗi.
Shine na ce wacce ce ta kwanta miki a rai?
Ba kowanne ina so.
To, Maryam dai kenan kuke jin mu da ita, sarauniyar Jamus a wannan lokaci, wanda zai cewa na san Gurmaɗa da kuna faɗin duniya kuna sauraron Wata na cewa Gurmaɗa ba kowa.
Gurmaɗa ba kowa wallahi. Ba sa Ba kowa.
Su ma kudawa tun da dai na ji tsoron su take ji akan Gurmaɗa.
Wa. Ai barka ji. A kudu ba na jin tsoron kowa. Su waɗanda na gama sallaman su. Saboda sarkin su, wato kaga na ga mai tukunyan mayu. A ranar Lahadi, ranar da aka buge Rabi. Na ce mai tukunyan mayu ka bar min damben ga. Wannan damben ni zan iya da shi. Amma kudu ba za ku iya ba. Duk wanda ya zo Gurmaɗa ya gagara, Jamus suke sallaman shi, basu bawo. Mai tukunyan mayu ya ce min ban isa ba. Ranar da aka buge autan na Aisha ina gida, na dawo gida. Sai na ga call ɗin shi ya kira ni. Sai ya ce min wallahi ya sauke min kare. Na ci. Na ce a'a, na gaya maka ni nake da jarumai ba sa fita su koma wani waje sai dai a shigo min. Eh, to Allah dai ba mu autan Mamman lafiya. Ai inda a zamanin auta. Ni na san Musbahu. Kukan da na sa Gurmaɗa a diye diye. Har yanzu da wanda Ramadan ya sa su a Kano. Har yanzu ba su rama ba.
Kina nufin har yanzu ba su rama ba?
Wallahi har yanzu ba su rama ba. Gurmaɗa kuna ji na fa. Sanata ki ƙara kubu da kunninki. Kina ji na sosai. Kukan ga yanzu kika fara yi. Wanda kika yi can baya.
A bata ma yi kuta bata.
Allah sanata bata yi kuka ba, ina maimaita mata.
Taken lamba kika fara yi.
Ai yanzu tana ji na ko? To wallahi sanata baki kuka ba tukuna sai na kawo tattaɓa kunniya addabe ki. Wannan zankamin da kika ɗauko kika ce zai buge ɗan Aliyu, zai cinye Jamus gaba ɗaya. Yau in kika ga damban wallahi za ki fara yin sallah tun daren ga gari ya waye. Wanda kika yi.
Maryam, masu kalmar sauraron mu dai muna tare da wato Maryam Sarauniyar Jamus a wannan lokaci. Maryam, a ƙarshe me fatan ki da manyan-manyan supporter na Jamus na ƙasa?
To, manya-manyan supporters na Jamus na ƙasa, ni dai ina musu fatan alkhairi. Kuma ina mai neman tallafin addu'ansu ga 'yan wasanmu, su taya su da addu'a da kuma shawarwari masu ƙarfi. Saboda mun zo zamanin da ɗan dambe in ka gaya mishi magana ra'ayin shi zai yi. To saboda haka manyan supporters akwai wanda ba sa zuwa su kalli dambe. Sai dai za su kalla ta YouTube, kuma ina ganin abin da suke faɗi akan 'yan dambe. So 'yan dambe supporters ɗin Jamus su ci gaba da addu'a ma 'yan dambe. Na ga ƙoƙarin Jamus wannan lokacin. Na san ina da manya-manyan iyaye gida a Jamus wanda na so in yi kuka in ci an buge min jarumai na, suka ce kwanta da hankali. In Allah da Maryama a gaban ki za a saukar da wannan yaron. Sai gashi Allah ya cika min buri.
To, To alhamdulillah, masu kallon da sauraron mu dai kuna tare da Al'ummar mu TV da ni Musbahu Kano YouTube wanda na zo na gabatar wato na a ƙarƙashin jagorancin Al'ummar mu TV wata ke jihar Kano, wanda na taso tun daga jihar Kano na zo garin jihar Nasarawa, wanda muka tattauna da sarauniyar Jamus wato Maryam a wannan lokaci.
Allah ya karɓa addu'ar su.
Kada ku manta, kamar yadda muke ƙara gaya muku, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. Muna sai da kayayyaki kamar shaddodi, takalma da sarƙoƙi, kai da duk abubuwan da ya kamata na harkar blouse.
Akwai gizina, akwai kuma Lokutin, atamfofi.
Ku biyo mu, akwai lambobi wanda za ku iya kira na a haka a wannan lokaci 07044 sai 52 sai 59 83. Kada ku manta da ni ne naku Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar mu TV, inda muka zo muka tattauna da sarauniyar Jamus. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Muna a ƙarshe mai zaki?
To a ƙarshe dai ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ina musu sallama irin ta addinin musulunci. Allah kuma Ubangiji ya ba mu Dogon Messi nasara ya zo ya buge mun Bagon Alkawoje, kuma ina taya sakwara da addu'a Ubangiji Allah ya bashi nasara a wannan damben daidai din.
To shikenan, masu da farko ya sunan malam?
A sunana Muhammad Ali.
To Muhammad Aliyu, duk da duba da cewa kai ma kana cikin wannan gari na jihar Nasarawa, kuma yadda ake fafata wasa a gidan damben Idris Bambarewa. A wannan wasanni da ake fafatawa a koda yaushe, Malam Aliyu, me ka fuskanta kuma meye kai ra'ayinka a wannan wasanni da ake fafatawa a gidan Idris Bambarewa?
Gaskiyar lamari, Idris Bambarewa yana ƙoƙari saboda gudanar da kawo yan dambe. Kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa, sai dai wani lokaci wani abu na ɗan taɓa min hankali. So ni ma'abocin supporter ne na Arewa. Kuma kamar yau ina wata wuri aka ɗaga waya aka kira aka ce ana gaya mana cewa an kawo wani wanda zai addabe mu. San sai abin ya taɓa min zuciya. Sai ni bari zan ga waye wannan wanda aka kawo. Sai na zo ga shi wannan wanda sanata ta wata miƙo mana, sai na gansa abinci kirki ba mai gamanci ba. Kuma sai na leƙo yake ta fatan alkhairi a kanmu. Ana nan ana nan, turmin farko sai na ga bai iya kuni ba. Duk da dai a lokacin da ya zo hankali ya ɗan tashi kaɗan. Dalilin sa hankali ya tashi musu Saboda na ga ɗan bubuge wani har mutum.
Tunda kaga yayi muku kwashe kwashe.
Duk da yawa an da buge yan damba ne, amma ni a wuda ban ɗauke su yan damba ba.
To.
So dalilin sa ban ɗauke su yan damba ba.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan kan gaba magana da ka faɗa. Kai ai Jamus ne.
Sosai ma kuwa.
Wato akwai an ce dama ku kuna iba wasu ku ce kuna so, wasu ku ce ba kwa son su. Yanzu duk wanda aka bige ku ba kwa son sa, dama sai wanda ya kisa shi kuke so.
Ba haka nake nufi.
To yaya kake nufi? Ai mun ka ce baka ɗauke su yan damba ba.
Abin da nake sa ni ci ma ɗauke su
Na na yan damba ba. To me yasa?
Ka san akwai wanda za a buge ma hankalin ka ya tashi. Ko kuma a ce hawan jinin ka ya tashi. Akwai kuma wanda za a buge ma ko da hankalin ka zai tashi, bai kai wanda za a buge ma wanda hankalin ka zai tashi.
To magana dai ta kuma dawowa kenan.
Ba haka nake nufi.
Wato idan aka ce ɗa ɗa ne, ana kiransa shi wani, ana kiran wani agola. Su wayancan da wayan da suka zo aka bige su, kun ɗauke su agola kenan, ko ɗauke su yaya
Ba ba ina ɗaukar su agola ba. Ina ɗaukar su yaya.
To amma mun ji kun ce wasu in an bige muku wasu hawan jini zai iya tashi, wasu kuma an bige hawan jini ba zai tashi.
Abin da nake saka gane musu ba. Kaga akwai wani abu da ya tada mu hankali. Wanda sai da na ɓaci. Misali kamar lokacin na Aisha da ake magana. Kaga na Aisha ya buge mana mutane kala daban-daban. Amma duk wanda ya buge ba tsarin kalar ɗan dambansa. Saboda ba tsarin lokacin sa, wanda ya ci kakansa ya ci babansa. To duk wanda ya ci kakanka ya ci babanka.
Wato kana nufin da duk matattu ya bige muku kenan.
Ba ina nufin haka ba ai. Ai misali zan ma. Ka ba ɗan Ali. Duk wanda ke kallon dambe za a iya buge ɗan Ali. Amma an buge ɗan Ali hankalinka zai tashi. Amma ka tabbatar in dai zai rama zai yi ma wanda in an mai 100 ya wanke 100.
Ya sunan kisan?
Kisan rabani da yaro.
Shi kuma wanda ake misalin ake masa ba shi ba.
A wannan ai ka san akwai lokaci da ake kallon wani zamantakewa da nake saka.
Haka ne.
Shi dan ba wani abu ne.
Gaskiya ne.
Mutum ne yake ƙoƙarin yin abin da yake so ya cimma.
Aliyu, da yawa mutane suna ganin cewa wasan dambe yana ɗaukar salo-salo, kuma alhamdulillah a wannan jihar Nasarawa kamar yadda ka faɗa Idris Bambarewa yake ƙoƙari ake haɗa wasanni masu kyau a wannan lokaci. Yanzu gashi ranar Lahadi akwai wasanni wanda aka ƙirƙira a wannan gida wanda ake sa muna sa ran Ramadan Garba zai zo, za su fafata wasa da shi da Abagun Alkawuji. Da fatan wannan akwai Jamus da yawa yanzu suna jin mu da kai na faɗin duniya, me fatan ka da su?
A magana ta gaskiya ina fatan alheri na ya buge. Kuma ina da garantin zuwansa ko shakka ba na yi. Kuma na tabbatar da mu ke da nasara. Saboda ni har yanzu ba su bawo. Ina ƙara jaddada ma wannan magana. Har yanzu da ake magana gurma da gurma da gurma da. Ka tambayi ita sanata ta wata gaya ma. Duk wani abu da take cewa ko take cika baki. Ni kullum ina gaya mata in dai za ta yi haƙuri a taka, to in aka yi mata abu sai hankalin ta ya tashi.
Wato kai dai burinka a shiga fili tukun.
A shiga fili shi ne Saboda in ka diba wani abu da zai baka mamaki.
A waje ba za a yi abin nan ba. Gaskiya ne.
Sanata tawa ta daɗe tana cika mun baki. Kamar yau ina wani wuri take cika mun baki. To yau ɗin nan
To ba ka ganin cewa sanata tawa mace ce mai kamar maza?
A ni ba ɗauki haka ba. A duk wanda ake kira mace ne mai kamar maza. Yanzu kamar lokacin da take ta magana cewar na Aisha na Aisha na Aisha. Na ga mata kwantar da hankalinki. Na Aisha ba ɗan damba ba ne ba. Idan har ɗan damba ne mu za mu iya ɗaukar motar mu mu zuba mata mai mu kai shekaru.
Eh au sai mutum ya je Kano ya yi damba shine ya cika ɗan damba.
Ba haka nake nufi ba. Saboda ka san damba wani abu ne.
Na'am.
Akwai inda za a buge ka yau.
Yanzu a gurguje akwai wani ƙoƙari yanzu da ka faɗa a cikin wannan 'yan damban naku, fitan mun da gwani guda ɗaya wanda ka fi so.
A magana ta gaskiya ni dukkan gaba ɗaya arewa gaba ɗaya babu wanda ba na so.
Eh, ai misali.
Amma A dambe gaskiya lamari, a cikin dambe na 'yan arewa akwai damben da ke burge ni Daban na mutane.
to dan mun waye burge ka? Na waye? Yawwa.
Ya kai mutum uku ko mutum huɗu.
Yawwa, ga ya mana.
Na farko, ni har gobe ina alfahari da Autan Ɗan Maiwa.
Ɗaya.
Na farko kenan. Na biyu, ina alfahari da Ɗan Ali.
Biyu.
Biyu kenan. Na uku, ina alfahari da Ɗan Yalo.
Dama guda uku kenan wanda ka faɗa.
Wanda na faɗa Ba haka nake nufi ba.
Duk sauran ba ka san su kenan. To ai shi na labarin mana.
Ai abin da nake son ka gane shine guda ɗaya. Ka san
Yanzu a ƙarshe me fatan ka? Saboda lokaci ya cika yanzu.
Duka 'yan uwa da abokan arziki gaba ɗayan mu mutanen Najeriya su ta mu fatan alheri saboda mara Lahadin nan. Sannan kuma ina ma Idris Bambara fatan alheri saboda ƙoƙarin da yake wajen gudanar da kawo 'yan dambe kala daban-daban.
To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano Yato a faɗin Najeriya. Kamar yadda kuke kallo muke kawo muku program a ko ina da ko ina, kuma Allah da muna nan muna sa rai za ku ji mu a faɗin duniya ko ina inda za mu kewaya insha Allah rabbi. Ku ci gaba da biyo mu, muna sayar da shaddodi kamar yadda na gaya muku a baya. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar Mu TV muke kawo muku wannan wasa wanda ta taso tun daga jihar Kano ta zo wannan gari na jihar Nasarawa. Malam.